أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Masu kallonmu masu girma, muna yi muku barka da wannan lokaci tare da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya, tare da farin cikin sake saduwa da ku a wannan lokaci kuma a cikin wannan shiri namu na Alkur'ani da Rayuwa. To kamar dai kullum dai shi wato gafarta malam wata Sheikh Muhammad Salih ya kasance ya samu ƙarasowa cikin wannan fili namu. Muna fata akan kalla fatan kun iso lafiya.
Barka dai Malam.
To masha Allah. To insha Allah masu kallon mu masu girma, da yake wancan sati din lokaci ya mana halinsa ne, muna tattaunawa akan wannan aya din wacce ta yi magana akan girmama ɗan adam, ko da me Allah yaka girmama ɗan adam. Sai ya zamto lokacin ya ƙare akan gaba, malam ya koro mana jawabi akan ita wannan aya ɗin. To sannan kuma lokacin da fili na masu sauraro ya yi, akwai waɗanda suka yi mana wasu tambayoyi guda biyu. To ba mu san akaram kalla waɗannan tambayoyi ɗin kamar yadda kun dai fara amsawa, amma dai kamar ba a ba su haƙƙinsu ba. Ba mu san ko akwai ƙarin bayani da za ku yi akan su tambayoyi ɗin ba insha Allah.
Insha Allah. Yau. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
نعم.
كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه. تنزيل من حكيم حميد. وأفضل صلوات الله وأكمل تسليماته على رسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس ودهرهم تطهيرا، واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم يا رب العالمين. Yan uwan masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Na'am, a satin da ya gabata karatunmu na ƙarshe akwai tambayoyi da aka yi, wanda wannan tambayoyin mun dai ba da amsa, kuma a cikin amsar da muka bayar ba wani abu wanda yake muka faɗe shi ba daidai ba. Amma zai kyau a ce an yi ƙarin bayani.
Haka ne.
To sannan a bisa al'ada na shi wannan karatu namu, kafin mu fara muna albarkantar da zaman namu da abin da ya shafi hadisi na manzo mai tsira da aminci ko wani daga cikin a'imma alaihimussalam, duk da yake hadisin su hadisin kakansu ne.
Haka ne.
To da ke yau muna cikin kwanaki na tunawa da haihuwa ta imami na takwas, wato Thaminul Hujjaj Ali bin Musa Ar-Rida, wato ɗan gidan Imam Kazim ne. Imam Ali Ar-Rida. Akwai hadisi da ɗaya daga cikin almajiran shi ya tambaye shi, wanda ana ce masa Rayyan ibn Salt.
Na'am.
A cikin ya zo daga cikin littafin da ya zo akwai littafin Bihar al-Anwar, juz'i na 99, shafi na 347. Ga yadda hadisin yake dangane da abin da ya shafi Alkur'ani, da isnadin shi zuwa Rayyan ɗin kenan. Yake ce anin Rayyan ibn Salt qala qultu lirida alaihi salam.
Na'am.
Shi hadisi daga wajen Rayyan dan Salt yake cewa na ce da Imam Rida, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, ma taqulu fil Qur'ani, me zaka ce dangane da Alƙur'ani, wani wasiya zaka mana dangane da Qur'ani?
A gare shi. Dangane da Alƙur'ani. Na'am.
Faƙala alaihi salatu wassalam, wato Imam Rida alaihi salam, faƙala ya ce kalamullahi, shi Alƙur'ani littafin Allah ne, wato magana ce ta Allah.
Na'am.
La tatajawazuhu, kada ku ƙetare shi, ya zama da cewa kun shige gaban Alƙur'ani wajen abin da ya shafi ayyukanku gabaki ɗaya. Abin da ake nufi shine duk abin da mutum zai yi a matsayin shi na musulmi, ya san ba shi ya halicci kanshi ba, akwai Allahn da ya halicce shi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala bai halicci mutum kawai shi mutum ɗin ya yi rayuwa yadda ran shi ya ga dama, yadda zuciyar shi take so ba. To matuƙar bawa wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta ya yi wani abu wanda yake babu hukuncin Allah a cikin shi, to wannan abu ne wanda ake ce masa ya ƙetare Alƙur'ani.
Na'am.
Wala taɗlubu huda min ghairihi fatadillu.
Na'am.
Kada ku nemi shiriya a wajen wani abu wanda yake ba Alƙur'ani ba. Wato idan kana son shiriya a matsayinmu, idan muna son shiriya a matsayinmu na bayin Allah subhanahu wata'ala, wanda mun tabbata shi ne yake umarta kuma shi ne yake hani,
Hani. Na'am.
to kada mu nemi wata shiriya daga wani littafi ba Alƙur'ani ba, ko kuma wani abu daban wanda yake ba Alƙur'ani ba, ko kuma son zuciyanmu.
Na'am.
Wala tatlubul huda fi ghairihi, ba kawai na nufin littafi ba, a'a, duk lokacin da ya zamana cewa mutum zai yi abin da ya ga dama wanda zuciyar shi take so, wanda ba shi Allah ta'ala yake so ba, to ya nemi shiriya a wajen Alƙur'ani, ya nemi shiriya ba ta hanyar Alƙur'ani ba, ya nemi shiriya shiriyar da ba ta Alƙur'ani ba.
Na'am.
To idan ku aka yi haka, menene sakamako? Fatadillu, sai ku ɓata.
Haka ne.
To wannan wasiya ce ga dukkan wani wanda ya zo bayan Imam Rida alaihi salam. Wannan imami wanda ke duniyar musulunci, duniyar ɗan adam ta shaida da irin ayyukan da ya yi lokacin da ya rayuwar shi, da irin gudunmuwa da ya ba, da irin yadda ya bayyana haƙiƙanin addini wanda kakan shi ya zo da shi daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Imam Rida, idan aka koma, ko da mutum bai san shi ba, ya koma cikin littattafai, lalle zai ga irin gudunmuwar da ya bayar, irin kariya da ya bayar wa wannan addinin musulunci din. To wannan a taƙaice kenan dangane da abin da ya shafi neman albarka da neman tawfiƙi da karanta wannan hadisi ɗin da muka yi albarkacin kwanaki da muke ciki na haihuwar shi wannan imami mai girma.
A shi zama ɗin. Na'am. Haka ne.
Akwai wani hadisi da na taɓa karanta wani lokaci, Imam alaihi salam yana cewa da almajiran shi wanda suke tare da shi cewa duk irin maganar da kuka ji na yi, ko da kuwa ban karanto aya ta Alƙur'ani na ce muku aya ce ta Alƙur'ani ba, to ku tambaye ni ita wannan magana ɗin a cikin littafin Allah ina take.
Na'am.
In ji Imam ya faɗa, yake cewa ku tambaye ni duk lokacin da ku ji na buɗe baki na yi magana ko na yi wani motsi na a matsayina na mutum wanda kuma ni wakilin Allah subhanahu wa ta'ala ne a doron ƙasa tare da dalilai Daga aya ta ayoyin Alkur'ani da kuma hadisan manzo mai tsira da aminci, to ku tambaye ni wannan maganar da kai ko kuma wannan motsi da kai ko kuma wannan aiki da kai a cikin littafin Allah yana ina?
A doron ƙasa. Na'am.
In ji Imam Rida alaihi salam ya faɗi wannan abu. To saboda haka a matsayin mu na musulmai ya kamata ya zama na cewa lallai musulmai ne a faɗan baki da kuma ayyukanmu na yau da kullum. Ya zama na cewa kada mu aiki wanda yake ya saba wa koyarwa ta Alkur'ani, ya saba wa koyarwa ta manzo mai tsira da aminci, ya saba umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu katange kanmu daga yin waɗansu ayyuka wanda yake ba daga wato koyarwar Allah subhanahu wa ta'ala yake ba, ko kuma addini na Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma manzo mai tsira da aminci, ko kuma wani daga cikin imamanmu. Ya kamata duk abin da za mu yi zama da cewa muna yin addini ne tare da dalilai masu ƙarfi cewa abin da muke lalle addini ne, kuma muna neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala, muna neman Allah ya samu daga cikin wanda yake so.
Haka ne.
Abin da ya kamata a ce wato mun yi a rayuwar a matsayin na musulmi kenan. Saboda me? Ko da mutum bai aiki da littafin Allah ba, to dole zai je wa aiki ne.
Dole ne.
Dole ne zai je. Mutum ba zai zauna kawai ya shiru ba, shi ba mai aiki ba. Ko da ku shirin ne mutum zai yi, za mu ga cewa addinin musulunci ya nuna mana irin shiru za mu yi.
Haka ne.
In aiki za mu yi, addinin musulunci ya nuna mana wani irin aiki za mu yi. Duk abin da za mu yi ya kamata mu san cewa menene hukuncin Allah matsayin mu na musulmai, menene hukuncin Allah irin waɗannan abubuwan da muke. Shin abin da muke Allah subhanahu wataala ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba? Me dalili na yin wannan ayyukan da muke yi? Saboda duk abin da muke gani, duk wani motsin mu, shi wannan addini din ilimi ne. Wannan addini din dole sai mutum kuma ya yi shi. Annabawan Allah subhanahu wataala su ne kawai Allah yake musu wahayi. Amma wanda ba su ba, inda ya ce zai yi addini, dole ne sai ya je ya nemi ilimi, sai ya je ya zauna a makaranta, sai ya je ya zauna a gaban malami tukunna, dole sai ya yi karatu. Bayan annabi manzo mai tsira da aminci, babu wani mutum da ake masa wahayi na me wahayi na shari'a a ce yau ga wata aya ɗin ta sauka. Manzo mai tsira da aminci shine annabin ƙarshe, kuma Alkur'ani shine littafin ƙarshe. Da kan shi Allah subhanahu wataala ya riga ya rufe ƙofa cewa ba wani annabi. A imma alaihi salam da suka kasance shugabanninmu, waɗannan shugabanni da nassi na Alkur'ani da kuma hadisai na manzo mai tsira da aminci ya shakka mana su, ya nuna mana su ko su wane ne su. Muna musu biyayya ne saboda me? Saboda Allah subhanahu wataala shine ce mu bi su, shi sa muke bi su biyayya. Kuma ba duk da yake ba bahasin mu ba ne wannan, amma yana da matuƙar muhimmanci. Ba dan akwai wannan annabi ne na Allah subhanahu wataala ba, sannan kuma ɗan shi sai a ce lazimi ne dan yana da sai ya zama annabi. Akwai annaba da dama wanda 'ya'yansu ba annaba ba ne. Saboda shi mai annabta zaɓe ne daga Allah subhanahu wataala. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Allah subhanahu wataala shine ke zaɓa daga cikin mutane da mala'iku wanda zai zama cewa wannan manzansa ne, wannan ɗan aikin shi ne. Ba dan annabi yana annabi dole sai ɗan shi ma ya zama annabi ba. Annaba da dama mun gani. Ɗaya daga cikin dalilai na cewa 'yan uwan Yusuf alaihi salam, ɗan gidan Yaqub alaihi salam, cewa 'yan uwan nasa ba annabawa ba ne, shine mai annabi baya mugunta, annabi baya hasada, annabi tsarkakke ne, zaɓaɓɓe ne, ma'asumi ne. Amma 'yan uwan Yusuf bai kamata ma a ce a tafsiri an samu saɓani wajen masu tafsiri, wani su ce annabawa ne, su ce ba annabawa ba ne. Ta wannan fuska kenan. Babban dalili wanda yake tunawa ba annabawa ba ne shine wannan da suka yi ɗan uwansu mugunta, suka masa hasada. Sannan kuma wanda suka zo bayan manzo mai tsira da aminci, su ma babban dalili cewa su ba kalifofin manzo mai tsira da aminci ba ne shine wani yana kashe wani a cikinsu dan ya gaji wannan kujera din. To annaban Allah subhanahu wataala akwai wanda sun yi annabta a lokaci ɗaya, amma ba su taɓa yin rigima ba, ba su taɓa samun saɓani tsakaninsu ba. Wannan me ya kawo haka? Aiki da umarnin Allah subhanahu wataala. Suna nan tsaye a inda Allah ta'ala ya ce su tsaya, inda Allah subhanahu wataala ya ce su motsa, Za su motsa.
Za su motsa.
To haka a matsayinmu na musulmai, wanda duk abin da za mu yi juhudinmu ne za mu yi, amma Allah subhanahu wa ta'ala idan muka yi juhudi din, shi kuma zai taimake mu.
Lanahdiyan
Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin.
subulana muhsinin. Na'am.
Duk wanda ya nemi shiriya, ya nemi taimakon Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah subhanahu wa ta'ala zai datar da shi. Saboda haka a yanzu a matsayinka da mai neman karatu na addinin musulunci, baka da bambanci da sauran duk wani mutum da yake neman karatun addinin musulunci. Sai dai idan ya zama da cewa kai niyyarka ta fi tashi, cewa niyyarka kana neman wannan ilimin ne don me? Don neman yardar Allah, ba don ka zama cewa ka samu wani matsayi ba, ko ya zama cewa kai ne malamin da ka kowanne daga cikin malamai. A'a, ka nemi ilimi don neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Haka muka gani a hadisai masu yawan gaske, ayoyin Alkur'ani, ana son abu mutum ya shi khalisan liwajhillah. Wannan a taƙaice kenan dangane da wannan hadisi din da yake cewa duk wanda ya nemi shari'a daga wani abu wanda yake ba Alkur'ani ba, ko menene shi, to zai bata, zai halaka. Wannan kenan. Sai abu na gaba, tambayar da aka yi shine akwai ɗan wanda ya tambaya daga cikin masu kallo, duk da yake mala ya kamata ka ringa rubuta sunan su duk wanda ya tambaya.
Na'am.
Da kyau lokacin da za mu faɗi amsar tambaya zama da cewa an faɗi sunan bawan Allah da ya tambaya ɗin.
An faɗo sunan shi. Na'am.
Yau wannan daga cikin ladabi na shi abin da ya shafi harka ta karatu.
Na'am.
Cewa yana yin karatun Alkur'ani, to sai ya rasa wanne zai fi rinjayarwa, karatun Alkur'ani ko kuma addu'a.
Rinjayarwa. Na'am.
To shi duk wani ambato da za ka yi, ba ambatan da ya fi karanta Alkur'ani. Afdalu zikir qira'atul Qur'an.
Na'am.
Zikirin da ya fi kowanne shine karanta Alkur'ani. Hadisai sun nuna cewa lokacin da bawa yake karanta Alkur'ani yana magana da Allah subhanahu wataala. Idan kana so kai magana da Allah, ka karanta littafin shi Alkur'ani.
Na'am.
Shine hadisin manzo mai tsira da aminci a cikin littafin Bihar al-Anwar yake cewa manzo mai tsira da aminci cewa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana cewa man shagalahu zikiri an mas'alati a'taituhu afdala ma u'tiya sa'ilin.
Na'am.
Duk wanda ambatona ya shagaltar da shi daga roƙona, daga yin addu'a kenan, to zan ba shi mafificin abin da masu tambayata suke tambayata.
Na'am.
To a nan zikiri shine Alƙur'ani. To ba ko wani hadisi da yake cewa ya ƙulun rabbu azza wa jalla, daga manzo mai tsira da aminci, man shagalahu alqur'anu wa zikiri an mas'alati a'taituhu afdala ma utiya sa'ilin.
Na'am.
Duk mutumin da ya zama na cewa wato Allah mai girma da buwaya yana cewa, in ji manzo mai tsira da aminci, duk wanda karanta Alkur'ani da ambatona ya shagaltar da shi daga tambaya ta, roƙona, yin addu'a, to zan ba shi abin da fiye da abin da masu tambaya ta suke tambaya ta, wato masu yin addu'a suke addu'a.
Na'am.
To a nan man shagalahu alqur'an wa zikiri, a cikin wannan zai iya yiwuwa zikiri ya zama adafi ne na tafsiri, wato adaful bayan ne akan Alkur'ani din, tunda a wata ruwaya din ya nuna cewa ba wani ambato, wani zikiri da ya fi karanta Alkur'ani a cikin ambaton Allah subhanahu wataala gabaki ɗaya, ba wani zikiri ambato da ya fi karanta Alkur'ani.
Na'am. Haka ne.
To saboda haka malam mai tambaya, Allah ya sa yana jin mu, duk abin da yake da shi dan ya cinye lokacin shi na yin addu'a a lokacin da yake karatun Alkur'ani, to ya sha kurumin shi, Allah subhanahu wa ta'ala zai ba shi abin da mai addu'a fiye da abin da mai addu'a yake roƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan a taƙaice kenan. Sai tambaya ta biyu da muka yi faɗi waccan hadisi ɗin Imam Bakir alaihi salam da yake cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya ba matsala an ƙara karanta hadisi ɗin.
kan hadisin Imam Baqir alayhi salam
Allah subhanahu wa ta'ala ya damƙi ƙasa da hannun shi kamar yadda hadisin yake faɗa. Kuma babu bayan Allah subhanahu wa ta'ala, dama su waɗannan su ne hafizina likitabillah kuma hafizina lidinillah, su a'imma alaihim salam, wato masu hafizai da ake faɗa.
Haka ne.
Bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladhina utul ilm.
Haka ne.
Shi alqur'ani, ilimi na Allah subhanahu wa ta'ala yana da cikin kiraza na wanda suke su ma'abota ilimi ne. Waye zaka da ƙirji ka ce masa ma'abocin ilimi? Shine wanda duk matsalar da zaka zo masa da ita zai amsa maka, kuma a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine zaka ce masa ma'abocin ilimi, utul ilm. Utul ilm su ne wanda zai daki ƙirji ya ce ka tambaye ni kafin ka rasa ni.
Na'am.
Duk matsalar da ka zo masa da ita zai amsa maka wannan matsala din a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Za mu ga a cikin halitta gabaki ɗaya bayan manzo mai tsira da aminci wane ne ke da wannan siffa ɗin? Sai imami.
Haka ne.
Kama daga imami na farko Imam Ali alayhi salam har zuwa imamul hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif.
Alayhi ta'ala farajahu sharif.
Saboda haka kaga wannan ayan bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladhina utul ilm, tana magana wanda wato wanda su waɗannan alƙur'ani, ayoyin alƙur'ani ayoyi ne wanda suna cikin ƙirazan ma'abota ilimi. Ma'abota ilimi su ne shine duk wanda zaka zo masa da tambayar ta addini da ta rayuwa ya amsa maka, wannan shine utul ilm. Su waye waɗannan?
Na'am.
Su ne a'imma alaihimus salam. To saboda haka imamai sun yi ƙoƙari wajen yin bayanin irin waɗannan ayoyi ko kuma hadisai da suke nuna cewa Allah subhanahu wata'ala yana da gaba. Ta'ala an zalika ulwan kabira. Sun yi bayani sosai me ake nufi da irin wannan aya ɗin. Sun yi bayani sosai saboda kada mutum ya zama mai yi wa Allah, mai sawwara Allah subhanahu wata'ala cewa yana da gaɓoɓi kamar yanda
Wasu
halittar take da gaɓoɓi. To kaga wannan hadisi din abin da yake faɗa cewa qala rasulullahi, dama wancan lokacin na karanta, inna Allaha tabaraka wa ta'ala qabada qabdatan min dinin, kaga ya damƙi a tabo,
ƙasa taɓo, na'am,
fa khaladaha bi yaminihi, ya cakuɗa ta da hannun shi, wakilta yadaihi yaminun, dukkan hannayen shi guda biyu, shi ba shi da hagu, duk dama ne.
da hannunsa dama
Fa khalaqa mina adama wa fadalatun min ad-dini fa khalaqa minha Hawwa. A cikin wannan ƙasa da aka halicci annabi Adam ta yi saura, sai aka halicci Hawwa.
Annabi Adam
To a wannan ɗaya daga cikin masu kallo ya yi tambaya cewa dama Allah subhanahu wa ta'ala yana da hannu? Ba haka ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Sad da wayan surori yake tambayar shaiɗan, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqatu biyadai, me ya hana ka yi wa abin da na halitta da hannuna sujada?
lima khalaqtu biyadayya, na'am,
Annabi Adam kenan. Ka gani akwai wata aya cikin suratul Ma'ida wanda Yahudawa suke cewa yadullahi maglula.
maghlula.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bal yadahu mabsudatani. Ce ina Ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu. Ko?
Haka ne.
Ko Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa bal yadahu mabsuutani. To irin waɗannan ayoyi din me suke nufi?
ayoyi
Kaga a can Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa da ikon shi. Wannan hannu da yake nufi yana nufin iko da kudura, ƙarfin shi da buwaye shi. Duk da lamarin shi idza arada, ko?
Haka ne.
Idan Allah subhanahu wa ta'ala yayi abin nan, fa inna ma yaqulu lahu Kun fayakun.
kun fayakun.
Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya so ya abu, kawai zai ce masa, wato sauƙin abin kaman tsakanin kaf ne da nun, haka yake. To saboda haka a ayar farko, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqatu biyadai, yana nufin ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan bal yadahu mabsuutani yana nufin cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi mai yin kyauta ne, mai arziki ne, mai yi wa bayin baiwa ne, mai yi musu falala ne. Abin da yake nufi kenan. Ba yana nufin cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana da hannaye ba irin namu. Shi sa wannan hadisi ne Imam Bakir alaihi salam a cikin Bihar al-Anwar yake cewa kullama mayyastamuhu bi awhamikum fi adaqqil ma'ani fa huwa makhluqun masnu'un mithlukum mardudun ilaykum. Da mutum zai tsaya ya tunani sosai, shi sai ya gano yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake. Iya tunanin shi yadda yake dukka wajen yin tunani ya sawwala Allah a cikin kwakwalwar shi inda mai yiwuwa ne. To wannan abu ne wanda yake kuka sana'anta shi da kanku, in ji Imam Bakir alayhi salam. Irin ku ne, abin halitta ne irin ku, kuma yana koma zuwa gare ku. Kwata-kwata bai ta'allaka da Allah subhanahu wa ta'ala, bai dace da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Shura yake cewa laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ba wani abu da ya kama da Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wayansu abin nan, shi Allah yana magana fa innaka bi a'yunina, da irin waɗannan ayoyi ɗin. To fa duk ba yana nufin cewa irin waɗannan gabbai da muke da su shi ma sun dace da Allah subhanahu wa ta'ala ba. Shi laisa kamithlihi shay ta'ala an zalika ulwan kabira.
Kabira.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka daga haka, ɗaukaka mai girma. Wannan a taƙaice kenan dangane da ya shafi abin da ya shafi tambayoyi da aka yi guda biyu a shirinmu da ya gabata. To sai abu na gaba.
Muna kan wannan aya ɗin.
Yawwa, wanda aya ce.
Na'am. To a karan kalla, ina ga za mu je hutun rabin lokaci, sai ya zanto idan mu dawo sai ya zanto mun ɗaura farko.
To, insha Allah. Na'am.
To insha Allah masu kallon mu masu girma, muna fatan za ku kasance tare da mu. Za mu je hutun rabin lokaci insha Allah, a kasance tare da mu. Alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fatan za ku kasance tare da mu a cikin wannan shiri namu na Alkur'ani da Rayuwa. Da yadda Allah subhanahu wa ta'ala, yanzu malam zai ci gaba mana da karatu daga yadda muka tsaya wancan sati din insha Allah. Muna magana ne akan wannan ayan da take magana akan girmama ɗan adam, sai ya zanto lokacin mu yayi. To da fatan za ku kasance tare da mu domin ci gaban karatun a yanzu insha Allah. Akaraman kalla, za ku iya fara ci gaba da.
Insha Allah. Wannan aya ɗin ta cikin Suratul Isra,
Na'am.
aya ta 70, Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu labari: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila.
Tafdila.
To mun fassara
Na'am.
a zamu da ya gabata. Yanzu kawai abin da ya rage shine ya ƙarin bayani Akan waɗansu kalmomi da suke cikin ita aya ɗin.
Na'am.
Allah ya girmama, hakika kuma min girmama ɗan adam. ‘Ya'yan Adamu gabaki ɗaya mun girmama su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To, da me Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama su? Akwai bayanai da suka zo a tafsirin aya ɗin.
Na'am.
Ka duba wani waje za a ce maka Allah ta'ala ya girmama ɗan adam da hankali da yin magana da kuma abin da ya shafi kimsa masa wato isti'idadi, ya ba shi dama, yana da damar da zai iya samo kanshi 'yanci da kuma ya yi abin da ran shi yake so.
Na'am.
Waɗansu suka ce a'a, ana nufin jiki da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi, yanda ya gina surar jikin shi. Mun karanto irin waɗannan aya ɗin, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim.
Taqwim.
To yanda Allah ta'ala ya gina shi, ya masa halitta, yanayin jikin shi, to wannan girmamawa ne wanda yake na da ya fi sauran halittun Allah subhanahu wa ta'ala kyan halitta,
Kyan sifa.
kyan siffa da halitta. Sai aka ce wannan shine girmamawa, yanda yake a tsaye ba a kwance ba kamar yadda sauran dabbobi suke masu kafa huɗu ko kuma kafa biyu, kaga za ga su a shimfiɗe suke, shi mutum a tsaye yake.
Suke tafiya. Na'am.
Sai aka ce wannan shine girmamawa ɗin. Sai wani tafsiri ɗin kuma aka ce a'a, ba haka ake nufi da wannan ba, girmamawan ba ta waɗancan abubuwan da muka faɗa guda biyu da suka gabata ba ne. Girmamawan shine cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya masa yatsu wanda zai iya tafiya da su, zai yi ayyuka da su wanda yake sauran halittu ba sa iya irin wannan ayyuka ɗin da mutum yake.
Haka ne.
Har ma yana iya yin rubutu. Waɗansu dabbobi, waɗansu halittu ɗin ba sa iya yin rubutu.
Rubutu.
Ba su da wannan dama ɗin, ba su wannan dama ba. Wannan shine girmamawan da Allah ta'ala yake cewa laqad karramna bani adam.
Na'am.
A wani wajen kuma aka ce a'a, wani suka tafassara cewa dama da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mutum wanda shi kaɗai yake da wannan dama ɗin da yake iya cin abinci da hannun shi. Duk da yake wannan ba zai zama cikakkiyar amsa ba, ya ce kawai ɗan adam ne. Za mu ga waɗansu dabbobin suna ci.
Haka ne.
Suna cin abinci da hannunsu.
Da mu duba kamar su biroyi haka.
Yawwa, har zomo ma za ga ya riƙe abin shi da hannu yana ci, ƙafar shi ta gaba.
Na'am.
Ko irin su kurege haka za ga cewa suna riƙe abinsu da ƙafafuwansu na gaba kamar hannu suna riƙe suna ci, da irin waɗannan dabbobi ɗin. Akwai wanda suka tafi akan cewa iko da Allah subhanahu wata'ala ya tafi yake da shi a wannan duniya ɗin akan mallakar dukkan wani abu da yake doron ƙasa, ko duk hadda wanda suke su mahalittun Allah subhanahu wata'ala ne, ɗan adam zai iya sarrafa su. To wannan shine girmama da Allah subhanahu wata'ala yake nufi a cikin wannan. Amma akwai wanda suke ganin cewa girmamawa shine damar da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa mutum wajen sanin Allah subhanahu wata'ala da kuma dama da ya bashi wajen yi masa yi wa Allah ta'ala biyayya ɗin, abin da ya shafi umarnin shi.
Na'am.
Amma duka waɗannan tafsirai gabaki ɗaya dukkansu da muka ambata waɗannan abubuwa, za mu ga cewa idan muka duba mutum yana da su, babu kuma karo da juna a waɗannan tafsirai ɗin guda shida da muka faɗa.
Haka ne.
Babu karo da juna, saboda mutum za mu ga yana da su gabaki ɗayansu.
Sosai kuwa.
Duk waɗannan abubuwan da aka faɗa. Amma a cikin waɗannan abubuwan gabaki ɗayansu cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya fifita shi ɗan adam da waɗansu abubuwa wanda yake sauran halitta ba su da su. Duk da yake jiki da Allah ta'ala ya masa sura da ya mishi, Da kuma ya ba shi ruhi wanda yake tana da faɗi, wannan ruhi ɗin wanda babu wanda ya santa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Yas'alunaka anir ruh, qul ruh min amri rabbi.
Anir ruh min amri rabbi.
An tambayi manzo mai tsira da aminci, ita wai ruhi mai ce wannan ruhi ɗin? Manzo mai tsira da aminci ba shi da amsa, tunda sai an masa wahayi. In huwa illa wahayun yuha. Duk abin da manzo mai tsira da aminci yake faɗa daga Allah subhanahu wa ta'ala ne. Sai Allah ta'ala ya masa izini. Manzo mai tsira da aminci baya faɗan abubuwa daga wajen shi, tunda shi ɗan aikin Allah subhanahu wa ta'ala ne, shi annabi ne na Allah subhanahu wa ta'ala. In attabi'u illa ma yuha ilai.
Ilai.
To shi ma bai sani ba, sai Allah subhanahu wa ta'ala ka ce musu lamari ne na Allah.
Watan ba mai fahimtansa.
Yawwa, sai Allah subhanahu wa ta'ala. To sai kaga wannan ruhi ɗin da Allah ta'ala ya kimsa mutum, ya zama na cewa yana ba shi dama, wato an isti'idadi, muka ce isti'idadi, an kinsa masa duk waɗansu abubuwa da yake buƙata don ya kai ga wani matsayi wanda wannan matsayin babu wanda ya san ƙarshen sai Allah subhanahu wa ta'ala. Ba wanda ya san matsayin da mutum zai iya kaiwa sai Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Wato duk abin ya wuce. Da za a duba halittar mutum a ga yadda zuciya take bugawa, yadda numfashin mutum yake bugawa,
yadda jini yake yawo a cikin
yake jini, yadda zuciya take buga take waɗansu abubuwa, za ka san lamarin ba wasa a ciki. To Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa wa ɗan adam irin waɗannan abubuwa. Ka duba ɗan adam yadda yake abubuwa a cikin rayuwar shi, wanda duk Allah subhanahu wa ta'ala shi ya kimsa masa, ya bashi wannan isti'idadi din, wannan dama din, yana da ƙabiliya ta kawai yana buƙata abin da yake buƙata kawai ya motsa. In dai ya motsa to zai yi aikin wanda shi kanshi bai taɓa tunani ba. Shi sa ake so mutum ya aikin alheri ko mun kankanta shi, saboda ba ka san in mutum ya aikin alheri ko mun kankanta shi bai san yadda yake a wajen Allah wannan aikin ba, musamman akwai ikilasi. Shi sa kuma ba so a shari, shi ma girma yake yi. Da mutum zai yi sharri to ba san iya inda zai tsaya ba. Wannan ba wanda Allah ta'ala ya kimsa irin wannan a cikin halittun shi sai ɗan adam. A cikin wannan aya akwai karramna, akwai faddalna.
Haka ne.
Na girmamawa, faddalna fifitawa. Waɗansu suka ce ita faddalna nuni ne zuwa ga baiwa da Allah subhanahu wa ta'ala yi wa mutum akan kanshi, ai karramna kai. Yayi shi yana magana a zatin shi ne, yana magana, yana da hankali, yana ci gaba. Wannan duk karramna ne. Ya fifita shi a saman birbishin sauran halitta. Faddalna ita kuma tana nufi zuwa abubuwa da mutum akan kanshi ne yake samu wajen yin juhudi, wajen yin ƙoƙari na yau da kullum.
Sai ya zamto ya same su.
Misali, sai samu ya samu ɗan kasuwa zai yi ƙoƙari hanyar da ya san zai siya ya samu riba, ya siyar ya samu riba zai yi. To irin wannan riba da ya samu da irin wannan yalwa arziki da ya samu, wannan falala ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amma yau ɗalibin ilimi ya yi ƙoƙari, ya yi karatu, ya sami ilimi, shi ma wannan baiwa ce ta Allah subhanahu, falala ce ta Allah subhanahu wa ta'ala.
Misalin ɗalibin ilimi shi ya juhudi, ya juhudi, ya karatu.
Tunda lokacin da Allah ta'ala halicce shi bai san komai ba.
Haka ne.
Amma ya masa ido, ya ba shi hankali, ya masa ji da gani da sauran gaɓoɓin shi, duk wannan wato girmamawa ne.
Na'am.
Kalma ta karramna.
Karramna ce.
To saboda haka waɗansu suka ce a'a, Ita karamna tana koma zuwa abin da ya shafi lamari ne na maddiya, abin da za mu yi idrakinsu da waɗannan hawas ɗin namu. In suka ce a'a, ba haka ba ne. Ya suka ce, wani suka ce a faddalna ita kuma tana nuni daga kan abin da ya shafi abubuwa na ma'anawiyya. Mafi aksari a Ƙur'ani tana zuwa haka ne, haka aka faɗa. Amma anan za mu ga cewa a cikin suratu Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa qul innal fadla biyadillahi yu'tihi man yasha.
Man yasha.
Ka ce musu lallai falala tana hannun Allah subhanahu wa ta'ala. Ganin ma'anan magana hannu ta zo, wato na Allah ne ita falala ta Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana ba da ita ga wanda yake so ne daga cikin bayan shi.
Ita falala ɗin.
Ita falala ɗin. To saboda haka duk wani ci gaba da mutum yake samu bayan kasancewan shi mutum da Allah ta'ala ya halicce shi, wannan girmamawa ne da ya halicce shi ɗan adam. To bayan nan duk wani abu da zai samu a wannan rayuwa ɗin, to wannan falala ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake. Domin me? Wallahu zul fadlil azim.
Azim.
A cikin suratul Hadid aya ta 21 cewa Allah subhanahu wa ta'ala shine ma'abocin wannan falala mai girma. To Allah subhanahu wa ta'ala ce wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqana tafdila.
Tafdila.
Wannan kalma mun fifita su akan da yawa daga abin da muka halatta, mimman khalaqana, daga abin da muka halatta.
Da muka halitta. Na'am.
Mun fifita shi dan wannan bani Adam nan. To anan abin da zai zo tambaya, yana nufin cewa wannan kathirin din da Allah subhanahu wa ta'ala ya magana a cikin wannan aya din shine cewa dalili ne akan cewa shi dan adam ya fi mutum.
Shi ɗan adam.
Dan adam ya fi mala'ika.
Na'am.
Dan adam ya fi mala'ika. To a nan wato ko ke abin da ake nufi cewa wai shi mala'ika ya fi ɗan adam.
In ji wasu kenan.
Yawwa, amma sai ya zama na cewa ƙur'ani yana cewa wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqana tafdila.
Tafdila.
Shi ɗan adam ya fi da yawa daga cikin waɗansu halittu. Kaga a kathirin aka ce, ba duka ba.
Na'am.
Ko ala jami'i, ba a ce ala jami'i ba, ko ala kathirin mafi yawa Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, ba dukan halitta ba, cewa ɗan adam ya fi su. To sauran halittu da yawa mutum ya fi su. A nan zai zama cewa mutum bai fi mala'ika ba. Amma idan muka duba aya ta 20 ta 34 a cikin suratul Baqara, za mu ga cewa Adam alaihi salam ya fi mala'iku.
Haka ne.
Saboda me? Allah subhanahu wa ta'ala bayan lokacin da ya gama halittar ɗan adam, sai ya zama na cewa ya busa masa, Adam ya busa masa rai, sai umarci mala'iku su yi mai, su masa sujada.
Na'am.
Wa iz qala wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin.
Min al-kafirin.
To wannan anan sai zama na cewa ala kathirin mimman khalaqana tafdila yana nufin cewa hadda mala'ika, mutum ya fi mala'ika.
Tun daga mutum na farko an saka su su yi masa sujada.
Yawwa. Yawwa, wannan kenan. To saboda me shi ɗan adam ɗin ya fi sauran halittu? Mun riga mun faɗi wannan waɗancan tafsirai da makaranta guda shida.
Guda shida.
Amma na akwai wani hadisi da a can gabaki ɗaya muka ce su waɗannan tafsirai ba sa karo da juna, amma sai da akwai wani abu wanda yake na da matuƙar muhimmanci akan wannan fifitawa da Allah subhanahu wataala ko girmamawa da Allah subhanahu wataala ya yi wa ɗan adam akan sauran Mafi yawan halittu shine cewa dama isti'idadi da ya bashi. Isti'idadi wato yana da damar da zai iya kaiwa wani matsayi, matuƙar ya motsa ya yi amfani da wannan damar ta, shine isti'idadi.
Na'am.
Wanda yake kuma ba shi da iyaka. Allah ta'ala shi ya bawa kanshi sanin iyakacin wannan dama ɗin da ya ba mutum. Shi sana a wannan akwai wani hadisi a nan wanda ya zo a cikin Ilalu Shara'i na Sheikh Saduq.
Na'am.
Cewa Allah subhanahu wa ta'ala yanda ya halicci mutum. A nan hadisin na Imam Ja'far Sadiq ne alaihi salam, yake ce faqultu, yake cewa nan an Abdullahi bin Sinan, ɗaya daga cikin almajiran Imam Ja'far Sadiq.
Na'am. Imam Sadiq. Na'am.
Sa'altu Aba Abdullahi Ja'far bin Muhammadin Sadiq alaihi salam.
Na'am.
Shi na tambaye shi Imam baban Abdullah shine Imam Ja'far alaihi salam, dan gidan Imam Baqir.
Imam Muhammad Bakir.
Yawa, faqultu al mala'ikatu afdalu am banu adama.
Na'am.
Cewa ina tambaye shi mala'ika ne, mala'iku ne suka bi ko kuma ɗan adam? Faƙala amirul mu'minin Ali ibn Abi Talibin alayhi salam. Sai Imam Ja'far Sadiq alayhi salam yake cewa Imam Ali alayhi salam amirul mu'minin yana cewa inna Allah azza wa jalla rakkaba fil mala'ikati. Wannan hadisi yana so ya nuna maka an tambayi Imam Ja'far Sadiq wane ne yafi mala'ika da ɗan adam.
Tsakanin mala'ika da ɗan adam.
Sai ke cewa inna Allah azza wa jalla rakkaba fil mala'ikati aqlan bila shahawatin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a cikin halittar mala'ika hankali amma ba a sa masa sha'awa ba.
Na'am.
Wa rakkaba fil baha'imi shahawatan bila aqlin. Amma su dabbobi an sanya musu sha'awa amma ba a sa musu hankali ba.
Na'am.
Wa rakkaba fi bani adama kilaihima. Amma shi da adam gabaki ɗaya abin da mala'ika yake da shi wanda shi kaɗai kawai mala'ika yake da shi to an sa ɗan adam shi.
Kan
Wanda shi kaɗai dabba take da shi, shi ma an ɗauko an sa wa ɗan adam.
dabba. Na'am.
To sai Imam yake cewa faman galaba aqluhu shahawatahu fa huwa khairun min al mala'ikati. Duk mutumin da yake da waɗannan abubuwa guda biyu amma hankalin shi ya fi ƙarfin
Na'am. Sha'awansa.
sha'awan shi,
Na'am.
to wannan ya fi mala'ika. Wa man galabat shahawatuhu aqlahu fa huwa sharrun min al-baha'imi. Amma duk mutumin da ya biya son zuciya shi, za mu ga mafi aksarin mutane suna kan wannan musiba ɗin. Kawai son zuciya, mai zuciyarsu take so.
Subhanallah. Kawai sai ya aikata.
An zalunci al'umma, an ci haƙƙin al'umma, an hana mutane ilimi, an hana mutane zaman lafiya, an hana mutane kwanciyar hankali, an hana mutane abinci. Wannan kuma duk son zuciya ne, an tattara dukiyan al'umma. Duk son zuciya yake kawo haka. Kaga wannan sharrun min al-baha'imi. Duk wanda son zuciyar shi ya rinjayi hankalin shi to ya fi dabbobi sharri. Sharrin shi ya fi na wato a nan ba ma ya fi mala'ika ba, sai zama na cewa dabbobi da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su domin mutane, don su zama hidima ga mutane, sai zama na cewa shi mutum ya fi su lalacewa.
Na'am. Wa iyazu billah.
Saboda me? Saboda ya wato hankalin shi bai fi ƙarfin son zuciyar shi ba.
Watan ya fifita son zuciyarsa akan hankalinsa.
Ya bibita son zuciyar shi. To a nan tambaya da za ta ragu shine cewa ce dukkan ɗan adam da wannan magana ɗin ya fi shi mala'ika?
Mala'ika.
Duk da ke mun riga mun faɗa wannan hadisi ɗin cewa wanda son zuciyar shi ya rinjayi hankalin shi to shi wannan ba a magana shi. Amma wanda hankalin shi ya rinjayi son zuciyar shi to wannan ya fi mala'ika.
Haka ne.
Saboda za mu gani a cikin mutane akwai mujrimai, akwai azzalumai, akwai fajirai, wanda gabaki ɗayan su ne suka fi kowanne muni a cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan ita wannan aya, walaqad karramna bani adama, cewa haƙiƙa mun girmama
ɗan adam,
ɗan adam, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan za a iya ɗabbaƙa ta akan duk wani wanda yake za a iya ce masa mutum ne. Shin ta game shi? In dai kawai kai mutum ne, in dai mutum mutum ne, ko ma ya yake, shikenan ya fi mala'ika.
Na'am. Lallai kan abun duba ne.
Tabbas haka ne, amma da ƙarfi da isti'idadi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsa wa mutum, cewa ya sa masa san zuciya, ai sha'awa da kuma hankali.
Na'am.
To matuƙar ya amfani da waɗannan abubuwa, san zuciya da kuma hankali, wato sha'awa da hankali, ya amfani da su yadda ya dace, to tabbas ya fi mala'ika. Amma ko wanda bai amfani da wannan ba, to zai zama na cewa rayuwar shi duk wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta da wanda ma baya iya gani, ƙila sai an sa gilashi bai iya kallon wannan ƙananan halittu ɗin. To duk ƙanƙantar halitta Allah subhanahu wa ta'ala kuma ta fi irin wannan mutum wanda yake azzalimi ne. Kuma zaluncin, inda aka ce wannan abu zalunci ne, sabo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da ƙarami.
Haka ne. Saɓo saɓo ne, kowane iri ne.
Sabo sabo ne, saboda girman Allah subhanahu wa ta'ala bai kamata a ce mun saba masa ba.
Haka ne.
Mun tabbata ba wanda yake son makaman Allah. To ko tunda mun tabbata shi ne ma'abocin ni'ima, ma'abocin da ya ba mu rayuwa, shi ne kuma ya fi son mu, to mutum mai hankali ko ai bai kamata ya yi saba wanda ya fi son shi ba. Ko a rayuwar mu ta yau da kullum aka ce yau wannan wane yana son ka, to yi ƙoƙari kai wani abu wanda zai faranta masa rai.
Gaskiya ne.
Balle Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake shi ne ya halicce mu. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ya mana wannan baiwa ɗin, ya girmama mu a bisa birbishin dukkan halittu wanda yake halitta. To kenan a nan ba kowanne ɗan adam ba ne ya fi mala'ika, sai wanda ya amfani da dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi na hankali da kuma sha'awa da ya sanya a cikin halittar shi, ya yi amfani da su yadda ya dace, to wannan mutum shi ne ya fi mala'ika.
Na'am.
Amma wani ba wannan ba, to dabbobi ma sun fi shi.
Sun fi shi.
Wannan kenan. Dukkan halittu gabaki ɗaya banda mutum har da mala'iku ɗin ma, za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yassare su ne, ya halicce su ne domin hidima ga shi mutum.
Na'am.
Domin hidima ga shi mutum.
Ga shi mutum.
Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci dukkan sauran halittu. Wannan kuma idan muka duba cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ga waɗannan bayanai ɗin cewa menene dalilinmu na faɗin wannan magana cewa dukkan halitta da Allah ta'ala ya halitta, ya halicce su ne saboda hidima ga ɗan adam. Da fatan za a nuna mana, za a haska mana wannan aya ɗin a cikin Alƙur'ani, a cikin Suratul Jasiyat.
To dai lokacin namu dai ya fara hararan mu.
Suratul Jasiyat ba matsala, za mu karanta.
Na'am.
Idan ya zo muka dawo sai mu fassara.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala na ce mana wasakhara lakum ma fi samawati wa fil ardi jami'an minhu.
Na'am.
Inna fi zalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Na'am.
Kuma Ji Allah subhanahu wa ta'ala, kuma muka yassare musu abin da yake cikin sammai da kuma ƙasa gabaki ɗaya daga Allah subhanahu wa ta'ala yake. Lallai a cikin haka akwai aya, abin lura, abin yin nazari, abin duba, abin da zai ƙara sawa bawa imani ga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai alamomi da sa mutum ya zama cewa ya ƙara kusanta Allah subhanahu wa ta'ala, ya ƙara risina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma game liƙaumin ya tafakkaru, ga mutane da suke irin wannan tunani a cikin abin da ya shafi ni'imomi na Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa wani hadisi yake nuna cewa kada ku yi tunani a cikin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar irin waɗannan ayoyi da suke magana, aya ta Allah yana da hannu, yana da ido, yana kaza, kada ku je kuna tunani a cikin irin wannan. Ji Imam Sadiq yake faɗa, la yazidukum illa tayhan. Tunani a cikin abin da ya shafi zatin Allah subhanahu wa ta'ala ba abin da zai ƙara wa mai irin wannan sai ɓata. Zuciyar mutum, hankalin mutum ba zai iya idraki ya haƙiƙanin Allah subhanahu wa ta'ala yake ba. Amma sai dai mu yi tunani a me ni'imomi, alamomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi,
wato wanda suke a zahiri,
wanda suke a zahiri. Ya Allah ta'ala ya halicci irin wannan duniya da irin wannan tsari, dabbobi da tsirrai, ga suna abubuwa dai. To irin wannan ake so bawa ya yi tunani a can, ya je ya ta yin tunani. Yasa aka ce tunani na awa ɗaya ya fi ibada ta shekara 70.
To insha Allah.
Na'am.
To masu kallon mu masu girma, za mu ci hutun rabin lokaci, idan kuma muka dawo filin naku ne, da fatan za ku kasance da mu insha Allah. To masha Allah, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Muna fata wannan fili naku da muka shigo na yanzu za ku shigo shi domin ku ba da gudunmuwarku insha Allah. To amma kafin nan za mu ci gaba da bayani ko kuma da fassarar aya da akaran kalla su fara yi kafin mu tafi hutu din insha Allah.
Na'am.
To gashi ma mun yi dai bako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am.
To fatan kuna cikin ƙoshin lafiya.
Alhamdulillah. Kuna tare da Muhammad Al-Amin ne daga fadar masoya manzon Allah.
Na'am, Malam Muhammad Al-Amin.
Barka da zuwa.
Barkanmu da zuwa. Fatan kuna lafiya.
Malam, muna muku fatan alheri. Alhamdulillah. Allah ta'ala ya ƙara kusanci.
Amin, amin, alhamdulillah.
Amin, amin.
Allah ya sa albarka a cikin wannan bahasi kuma a isar mana da gaisuwa wajen Sheikh da Allah.
Amin. Ina amsawa, ina ji.
Kamar Malam Muhammad Al-Amin, ku ne kuka yi mana wannan tambaya akan hannun Allah a satin da ya gabata.
Na'am. Wato network din bai da kyau malam, ban sani ko kuna ji na ba sosai ne.
Ok, ba shi bane. Na'am, to insha Allah mun gode sosai.
Mu muna jin ka, muna jin ka, eh.
Muna jin ku sosai.
Yawa aka Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kuna jin mu sosai?
Muna so mu isar da yawa, muna so mu isar da taya murnan mu ne ga jagora Said Ali Khamenei na maulidin Imam Aliyu Ar-Rida alayhi salam.
Na'am. Ar-Rida. Na'am.
Na'am.
To muna roƙo Allah ta'ala ya samu a ceton shi,
Amin.
To, ilahi.
kuma Allah ta'ala ya ƙara haskaka wannan makaranta na gidan manzon Allah.
Amin,
Amin, amin, amin.
Allah ta'ala ya haskaka kirazan 'yan uwa musulmi na duniya, alfarman wannan bawa mai tsarki.
Amin.
Amin.
Allah ya haɗa kan musulmin duniya gabaki ɗaya, alfarman annabi da alil bait.
Amin, amin, Malam Muhammad Al-Amin.
Amin, amin.
Tashi lafiya, muna muku fatan alheri, a tashi lafiya.
Muna godiya. To alhamdulillah, muna godiya Malam Muhammad Al-Amin da wannan taya murna da kuka yi. Allah ya saka da alkhairi insha Allah.
Na'am.
To nan akaran kalla, kafin mu ƙara samun wani bako ɗin, ina ga za ku iya ci gaba da bayanin ku sai ya zamto.
Haka ne. To mun karanta wannan aya ta cikin Suratul Jafiya.
Haka ne.
Aya ta 13, wanda Allah subhanahu wa ta'ala Yake ba mu labarin cewa dukkan abin da Allah, dukkan abin da yake sammai da kuma ƙasa gabaki ɗayan shi Allah ta'ala.
Da ƙasai. To Malamin ya bako.
Na'am.
Assalamu alaikum. Salamun alaikum. Na'am, to kamar dai wanda ya kira mun rasa shi, muna fatan za a ƙara gwadawa domin ya zamto an sadu da mu insha Allah.
Na'am. Na'am. Daga cikin
Na'am. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Fatan kuna lafiya.
Wa alaikum.
Assalamu alaikum. To kamar network ɗin da sai shi ma dai mun rasa shi.
Muna da
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na masha Allah. Fatan kuna lafiya.
Wa alaikum salam. Muna gaishe.
To muna amsawa.
Lafiya lau. Alhassan Hassan daga Ghana.
Malam Alhassan Abdullah.
Alhassan Hassan ne daga Ghana.
Na'am, Alhassan Hassan daga Ghana.
Hassan.
Malam Alhassan, fatan kuna lafiya. To shi ma dai kamar dai mun rasa shi, muna fatan za a ƙara gwadawa domin network ɗin wani sa'i shi ne ba shi da kyau sosai.
To, ko ta tsinke. Haka ne.
Insha Allah muna fatan za a ƙara neman mu domin ba da gudunmawa a cikin wannan fili ɗin insha Allah.
Na'am.
Na'am, gashi dai an ƙara kiran namu kuma.
To, insha
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, masha Allah. Fatan kuna lafiya.
Kana tare lafiya lau, kana tare da Alhaji Abu ne Talata Mafara Zamfara.
To Malam Alhaji Abu, barkanku da shigowa wannan fili.
Alhamdulillah.
Ina gaida babban bako tare da kai na musamman Shek Salisu, Allah saka muku da alheri.
Amin.
To,
Amin. Muna muku fatan alheri, Malam Abubakar.
Da fatan wannan ba sai ya yi amfani al'umma.
Malam Abubakar.
Na'am.
Lallai ba shakka kamar yadda malam yake bayani tsakanin ɗan adam da sauran halittu irin mala'ika da dabba haka.
Na'am.
Bambanci shi ne malam, kamar yadda malam ya faɗa, shi mala'ika an masa ruhi ne da tsarki.
Na'am.
Ba jiki wanda yake yin aiki bare a ba sakamako ko a hukunta shi.
Na'am.
Haka ne.
Shi kuma mutum aka ba shi ruhi, aka ba shi tsarki, aka ba shi jiki wanda yake yin aiki ya samu biya ko rashin biya.
Na'am.
Shi kuma dabba sai aka ba shi jiki, aka ba shi ruhi, amma ba a ba shi tsarki ba, da haka ba shi da sakamakon biya na aiki na lada ko na musiba.
Na'am.
Haka ne.
Haka ne.
Da haka shi mutum yana da damar da zai iya yin aiki ya samu matsayi. Duk waɗanda abubuwan ya mallake su, misali in yayi aikin ƙwarai za a mallaka masa mala'iku masu masa hidima.
Haka ne.
Haka ne.
A lahira kenan. A nan duniya kuma za a mallaka masa waɗannan dabbobi duka wanda ake hawa ya hau ya ji daɗi, wanda ake kamawa a yanka ya kama ya shara masa wuƙa ya ji daɗi.
Haka ne. Haka ne.
Haka ne.
Haka ne sosan gaske.
Kuma saboda shi ne duk aka yi su.
Na'am.
Da tsirrai da komai kamar yadda malam ya faɗa.
Na'am.
Na'am.
Ya haka ina iya yin aiki ya kai matsawa ka yi matsayin da malam ya faɗa, matsayin da ba wanda ya san iyakarsa sai Allah.
Haka ne sosan gaske.
Sosai. Haka ne.
Kuma ya duba malam zai ga halittar da aka yi masa a gaba ɗaya aka cire, zai ga lalle wannan gaba da aka cire da miliyoyin nerori da abubuwa da dama ba zai sai da ita ba.
Gaskiya.
Haka ne gaskiya kan.
To da wannan ne zai auna wa ya ga lalle babu wani abu da Allah ya girmama wanda ya kai ɗan adam.
Wannan haka ne.
Da ƙarshe malam ya yi wata kalma cewa tunane ya fi ibada.
Na'am.
To muna so malam don Allah ya mana ƙarin bayani wasu abubuwan da suka faru
Ka ji abin da ya faɗa.
Akan wata kalma, afwan Malam Abubakar, ba mu ji tambayan naku ba.
Na ƙarshe malam ya faɗa ce tunane ya fi ibada ta wani lokaci.
Tunani.
Tunani, na'am.
Muna son malam ya mana wani ƙara mana bayani da wasu fa'idoji da suka amfani sanadiyyar tunani da aka yi. Da al'umma ta amfana.
Haka ne.
Na'am.
To insha Allah.
Insha Allah. To insha Allah, Malam Alhaji Abubakar Talatan Mafara, muna godiya da wannan gudunmawa da kuka ba mu a cikin wannan fili ko ma kuke bayarwa.
Don kusan kullum sai kun ba da gudunmuwanku, to muna godiya sosai. Allah saka da mafificin alkhairi. Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Malam Salu Ghana.
Masha Allah.
Da farko ina gaida malam mai suna na Malam Sala.
Na'am, Malam. Na'am, Malam Salihu.
Ba su ya kayatar, mun ji albarkan karatu, mun samu albarka, mun samu karuwa ƙwarai.
To masha Allah.
Da fatan Allah ta rabu da ƙirjin malam.
To alhamdulillah.
Sannan ina son amfani da wannan dama in gaida Maulana Sayyid Zakzaki Afizahullah.
Na'am.
Allah ya tara mai lafiya.
Amin, amin.
Allah ya tara mai yawa rai.
Amin.
Allah ya tara mai lafiya, Allah ya tara mai yawan kwana.
Amin, amin, amin.
Sannan muna gaida ma'aikatan Abuliyaya baki ɗaya, da wanda muke gani da wanda ba mu gani, muna gaida su baki ɗaya.
Na'am.
Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
To amin.
Allah ya kai malam gida lafiya. Allah ya kara buɗe ke jin malam, mutanen Ghana na gaisuwa.
To amin, amin, amin.
Allah saka alkhairi. A isar da gaiso mu, Allah saka alkhairi
To insha Allah. A Malam Salihu Gana, godiya muke sosai, kuma shi ma malam ya ce a isar da saƙon gaisuwansa zuwa ga sauran mutane insha Allah. To a kara kalla yau da muna ta samun masu fili suna ta kira.
Sosai. To in babu kiran sai mu ci gaba.
Eh, a yanzu dai gaskiya dai ba wanda ya shigo kan layi, ina ga za mu iya ci gaba.
Wannan tafsiri na wannan ayata 13 a cikin suratul Jasiya.
Na'am.
Dukkan abubuwan da suke cikin sammai da ƙasa daga baki ɗinsu daga Allah suke, kuma ya yassare su ga shi wato ɗan adam su zama suna ƙarƙashin wato yi masa hidima.
Na'am.
Da dukkan abubuwan da za su zama cewa amfanuwa ne ga mutum.
Na'am.
Misali rana, wata, iska, ruwan sama, duwatsu da tekuna da ake da su, da sahara, da abin da ya shafi tsirrai da dabbobi da ma'adinai da ake da su, da dukkan waɗansu abubuwa wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su a wannan ƙasa ɗin, da wanda suke cikin ƙasa da wanda suke cikin sararin samaniya, ga baki ɗin suna komawa ga yi wa shi ɗan adam hidima ne.
Na'am. Na'am, to a karan kalaman sama bako. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, malum masannun ku da ƙoƙari yo.
To sannun mu dai.
Barka dai.
Barkan mu.
Allah kiyaye ku, na da koya kon ne gaisuwa dai.
To sannun ku.
Allah kiyaye ku, Allah kiyaye ku.
To ba mu san muna tare da wata malama ce muke tare.
Amidatu Suleiman.
To malama Malama Hamida, barka dai.
To Allah saka da alkhairi.
Ina gaishe ku.
To Allah saka da alkhairi, muna amsa.
Ya Allah, Allah taimaka, sannun ku da ƙoƙari.
To amin, amin, sannun mu dai. Mun gode sosai, Allah saka da alkhairi. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Mun gode sosai malama Hamida, Allah saka da alkhairi insha Allah.
Na'am. To kaga waɗannan gabaki ɗaya a dunkule dukkan su halittu ne da Allah ta'ala ya halicce su don siwa shi ɗan adam hidima.
Na'am.
Bayan ya halicce shi, ya girmama shi, sai zama na cewa kuma duk wani abu da yake buƙata don yi wannan rayuwa ɗin yadda ta dace a wannan duniya ɗin, to Allah subhanahu wa ta'ala ya halatta mutum ya tanadar masa. Amma ba yana nufin shi kenan yana zaune waɗannan amfanin waɗannan abubuwan za su same shi ba. Akwai waɗanda yana zaune baya buƙatar su yi aiki, kamar rana, iska,
ruwan sama,
da wata, ruwan sama da sauransu. Duk da yake wani lokacin mutum yana da sa hannu shi ma a cikin irin waɗannan abubuwa ɗin. In kana buƙatar iska mai kyau, kana buƙata ya zama na cewa inda kake ka tsaftace shi, ka dasa bishiyoyi da suka maka inuwa mai kyau, su tace maka iska da sauransu. Kaga duk mutum yana buƙata sai ya yi aiki shi ma. To da irin waɗannan abubuwa ɗin, ga kogi ga teku, dole sai ka je ka yi aiki ta yadda wannan abin zai iya zama mai amfani a gare ka.
Na'am.
Ƙila kana so ka yi noma ne, ko kuma kana so ka sha wannan ruwa ɗin. Za mu ga wani lokacin wani ruwan baya shawuwa, yana buƙatan a masa waɗansu 'yan gyararraki tukun ka iya shan shi.
Na'am.
Amma asali Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka me ya riga ya sare maka shi.
To muna da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Malam Alhassan Hassan ne daga Ghana na dawo.
Na to Malam Alhassan Hassan, barkanmu dai. Ya Allah. To kuma kamar mun rasa Malam Alhassan, muna fatan zai ƙara kira insha Allah. To akaran kalla kafin ƙara samun wani kira.
To Waɗannan dukkan abubuwa da Allah ta yake cewa jami'an minhu, dukkansu, wa sakara lakum ma fi samawati wa fil ardi jami'an minhu. Tunda kwaraka ne gabaki ɗaya waɗannan ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana daga Allah ne. To me yasa zai zama mutum ya san cewa Allah ta'ala shi yake jujjuya waɗannan al'amura, suna ƙarƙashin kulawar shi ne, yanda ya ga dama da su haka suke kasancewa? To me yasa mutum zai zama cewa baya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya, har ya zama da cewa ya koma zuwa ga wani Allah ɗin, wanda kuma duk zai koma zuwa gare shi za mu ga cewa rauni gare shi.
Haka ne.
Dama ɗabi'a shi Allah ta'ala ya halicce shi mai rauni ɗin ne, ko da mala'ika ne, ko da mala'ika ne, halitta ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk da mala'ika ɗaya zai yana kifar da zai iya kifar da duniya, an yi a tarihi an ga haka. Amma ko shi bai halatta mutum ya koma zuwa gare shi ba, duk da ƙarfi da Allah ta'ala ya masa. Allah ne ya masa wannan ƙarfin, ba shi ya kan shi ba. Shi mai rauni ne a gaba ga iko na Allah subhanahu wa ta'ala. To abu mai muhimmanci shine, tunda har mun riga mun san Allah shine majibincin dukkan lamuran mu gabaki da shi halicce mu.
Assalamu alaikum. Allah mu samu bako.
Na'am.
Assalamu alaikum. To kamar ta ƙara yankewa.
Na'am. Tunda kuwa haka ne waɗannan abubuwa da Allah ta'ala halitta, to kenan babba alama ce, aya ce, amma ga mutane da suke tunani, tunani mai kyau. Inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkaru.
Yatafakkaru.
Tabbas a cikin waɗannan abubuwa da Allah ta'ala ya ambata akwai aya ga mutane da suke yin tunani. Akwai shigen irin wannan aya ɗin a cikin Suratu Ibrahim, aya ta 32 zuwa aya ta 34.
Na'am, malamin samu bako. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Abu alaikum salam.
Masha Allah.
Hello, ina yini malam, aini lafiya?
Na malam, barkan ku dai, fatan kuna lafiya.
Lafiya lau, ina gaishe da malam, ina gaishe da abin da kuke yi, Allah ya biya, Allah ya kara ilimi, Allah ya kara ya kata.
To amin amin.
Kuma
Salam.
Lafiya kalau.
To dai network ɗin da ya ba shi da kyau.
Kuma bai rage abin da yake kallo ba.
To kamar dai mun rasa shi. Sannan kuma idan a kira mu ya kamata a ɗan rage TV ɗin, saboda yana abin nan ɗin kira ɗin sai ya zamto kamar ba a ji nan sosai haka, sai ya zamto shi mai kiran yana ji ko mu ba ma jinsa sosai, sai ya zamto ana ɗan rage ƙaran talabishin ɗin, sai ya zamto kowa yana jin kowa sosai insha Allah. To a karamar kalla kuna bayani.
Muna bayani. Irin wacce ayar da muka karanta a cikin Jathiya, akwai ta a cikin Suratu Ibrahim tun daga aya ta 32 zuwa ta 34. Da fatan za haska mana. Allah maɗaukakin sarki na cewa Allahu allazi khalaqa samawati wal arda Wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa sakkara lakumul fulka litajriya fil bahri bi amrihi wa sakhkhara lakumul anhar wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibayin wa sakhkhara lakum al-laila wan nahar.
Haka ne.
Cewa Allah shine wanda ya halicci sammai da kuma ƙasa, kuma shine ya saukar daga sama, ya saukar da ruwa daga sama.
Daga sama.
Bayan ya saukar da ruwa daga sama, ya fitar da fa'akhraja bihi min thamarati rizqan lakum.
To karan kalla dai lokacin namu dai ya riga da Ya ƙare.
Na'am. Ya ƙare? To ba matsala.
Insha Allah. To masu kallon mu masu girma, muna fatan za a tara da mu a zaman mu na gaba, saboda yanzu lokaci ya mana halinsa. A nan ne muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu.